Muku shekaru 64 kenan wadda aka kafa barikin nan ta sojoji ta Escadrille. A dalilin haka aka shirya wani gagarumin biki gami da karrama manyan sojoji waɗanda suka taka rawar a zo a gani a ƙasar ta Nijar. Ƙarin haske a cikin rahoton Kemu Amadu.
Bikin da ya gudana a nan rundunar cibiyar tsaro ta 101 da ke hilin jirgi ya ƙumshi zagayowar cikar shekaru 64 da girka rundunar tsaron sojojin ƙasar Nijar, wato 1960-2024, inda daga girka wannan rundunar sojojin ƙasar Nijar sun sha gwagwarmaya sosai fannin tsaro don kare ƙasar Nijar da al'ummarta. Ministan ƙasa, ministan kula da harkokin cikin gida na ƙasa, bugu da ƙari wanda ya wakilci ministan tsaro a wannan biki, General Mohamed Tumba, ya bayyana wasu daga cikin wato kokowar da sojojin suka yi a cikin waɗannan shekaru.
Ana kokarta bisa harkokin tsaron ƙasa. Su shi ne mai muhimmanci. Yau CNSP ta ɗauki bisa kanta mu kawo tsaro dindindin yayin da ya kamata. Dan dai 'yan Nijeriya su wadata, su shiga inda sun ga dama, a bunƙasa arzikin ƙasa, dan talauci wanga da ake zarge mu da shi mu gwada da ba haka ne ba. Mu mun san ba mu da talauci. Mun san da akwai dai harkokin da ya kamata gyaggyara kaɗan dan lalle arziki ya bunƙasa cikin ƙasar ga, lalle kowa ya wadata ya ji daɗi yayin da ya kamata. Wajen mu, wajen CNSP, mun ɗauka bisa kanmu da lalle za mu kawo tsaro yayin da ya kamata. Shi ne yau sallar arme ke sallar sojawa, muna musu barka da sallah, barka da rana mai kamar ta yau. Kuma yanzu da kun ji chef d'état major ya yi magana cikin discours shi, ya ba da lalle abun da muke fuskata, inda muke so mu je da wagga hiya.
Sai dai har yanzu ana ganin ƙasar Nijar na fuskantar barazana a wasu sassan yankunan ƙasar. Kowane mataki sojojin suke ɗauka na daƙile matsalar tsaron? Janar Tumba.
Domin cimma wannan buri da kuka sa gaba na fidda Nijar daga cikin.
Allah da ka san tahiyya wannan ba abu ne ba da za a ɗauka, abu ne mai wuya wannan, mun san da shi, mun ɗauka bisa kanmu. Kuma lalle cikin ga tahiyya akwai amini arziki da za su kawo goyon bayan su dan dai lalle mu samu hita cikin wanga al'amarin da muke ciki. Yau abu guda faru, yau mun san wanda ne suke zarge mu da munahikci, mun san su ba mu san su ba. To lalle kuma inda ka san makiyinka, ai ka san wani irin zama za ka yi tare da shi. Ai shi ne dalili yau mun gane komi, mun san komi. Kuma mu kuma mun ɗauka bisa kanmu da lalle sai mun tsaya mun ba da ƙarfin gwiwa dan mu samu mu kawo tsaro cikin ƙasar ga, komi ya zo yanda ya kamata. Nigerian su wadata, Nigerian su yi amfani da arzikinsu, komi ya zo yanda ya kamata.
A cikin jawaban da aka gabatar, ciki har da karanto tarihin sojojin ƙasar Nijar, musamman rawa da bajinta da sun taka na nuna kare ƙasar Nijar. Haka zalika an karrama wasu daga cikin sojoji da suka nuna ƙwazo da himma cikin aikin soja. Inda aka karkare bikin da ziyara ta musamman don ganin kayayyakin zamani na aikin soja da aka kawo waɗanda za a fuskanci abokan gaba da su a hilin daga.
Rahoton Kemu Amadu kenan kuka saurara. Sai kuma za mu iya ce muku dai damana ta kama gadan-gadan a dukkan faɗin ƙasar Nijar, inda jihohin suke bin juna a ɓangaren da irin da aka shibka yana ci gaba da haɓaka, inda akwai jihohin da ma a halin yanzu sun girbe hatsatsinsu, akwai kuma waɗanda hatsin nasu ya kai ya kawo. Koya batun wannan tahiyar take? Ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Damana bana sai a ce an gode ma Allah, alhamdulillah. A dukkan faɗin ƙasar Nijar ruwan sama suna sauka a yanda ake buƙata, kamar yadda manoma suke buƙatar waɗannan ruwa. Za a iya cewa a ɓangaren noma an samu ci gaba sosai daga ƙananan hatsi, inda a hatsin yanzu za a iya cewa cikin wasu jihohi na ƙasar ta Nijar hatsin ma sun kai a yi amfani da su, ko kuma waɗansu hatsin ma sun girma sosai, inda jihohin suke bin juna. A shekarar bana ana sa ran samun ingantaccen abinci ko kuma isasshen abinci da al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Abdul Maino yana daidai da cikin 'yan ƙungiyar Da ke kulawa da harkokin manoma ƙasar Nijar ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Harkar damanan bana, alhamdulillah, abinda za mu riƙe kamar abubuwa guda uku. Na farko dai, damanan ta sabka bi da juna. Lallai ba a samu damana lokaci guda ba, amma ana bi da juna, alhamdulillah. Lallai wurare da yawa yanzu a cikin Niger ba ma ƙilga wani wurin da babu damana, wurare sun an samu damana, amma damanan ba ta zama ɗaya ba kamar yadda ake bukatanta. Damana na farko ita ce ta fara sabka dajin Gaya da jasu sun shi hatsi. Wanda take bi mata ita ce dajin Maradi, su ma hatsin su yayi girma sare, kenan sauran region suna bin juna. A ciki lallai alhamdulillah abinda za mu riƙe kamar kullum sabkan damana akwai tashin hankali tsakanin manoma da makiya wani abu. A wannan shekara alhamdulillah, dangance da jan hankali da gwamnati yake yi da halin na son juna da aka yi kiriya tsakanin mutane, watakila shine ya sa bana ba a samu tashin hankali ba a wannan fanni. Vraiment abu ne da muke iya riƙewa. Mu a lissafin shi da muka yi, irin ƙoƙarin da son juna da gwamnati yake kira mutane su zamna lafiya su wani abu, wannan shine dalili. Biyu kuma, a sha'anin yadda ake tafiyar da sha'anin kullum mutane, kasan changement climatique wannan kamar canjin yanayi, mutane an yi shekara da shekaru da shi, amma fara gane menene wayon shi, dubaran da yake yana ji ma mutane ciwo. Mutane sun fara amfani da wannan dalili kuma su za su suna mai da shi abu mai amfani. Don ka dubi bara, bara sai da kai wata 6 ana ruwan sama, wata 6 shirin, wata 6 aka yi ana ruwan sama. Kenan mutane sun yi amfani da wannan lokaci da ruwa ya daɗe yana yi don ku suna cifka wani abun da suka san zai nuna da wuri, don ku su fudda su yi amfani da shi. A bana ma suna da wannan dubarun, Allah yarda.
Wurare da dama, godiya ta tabbatar Ubangiji, a cikin jihohi da dama na ƙasar Nijar za a iya cewa hatsin sun girma, inda kuma waɗansu wuraren hatsin suke ci gaba da samun girma sosai, inda ake sa ran samun hatsi isasshe ko kuma irin da aka noma a wannan shekarar.